Ganin cewa alhamdulillahi muna dab da shiga goman ƙarshe. To akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata iyaye su kula da shi. Na farko akwai hukuk a kanmu, ma'ana haƙoƙi. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi da kasancewa jagora ne shi, imma ta gidan iyali ko kuma wani nauyi Allah ya bashi na shugabancin al'umma a gwamnatance ne ko kuma a addinance, to mu sani duka gaba ɗaya Allah zai tambaye mu. Sannan mu sani ɗan uwa musulmi, damar da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu na ainihin shiga ko ina a dama da mu, to gaskiya tsakani da Allah ina ba mu shawara, wannan amanar mu riƙe ta tsakaninmu da Allah. Amanan iyalanmu mata mu riƙe shi tsakaninmu da Allah. Ɗan uwa musulmi, akwai haƙoƙi guda biyu waɗanda ba sai an tafi lahira ba, Allah yana gaggawan hisabi a kansu. Na farko, haƙƙin iyaye. Wallahi duk wanda ya rayu da iyayensa, ka daina ganin kai matashi ne. Iyayenka duk yadda kake jin ƙarfi ko kake da wani buɗi da samu na abin duniya, inda sun yi maka mugunta watakila da baka zo inda kake ba. Wace irin mugunta? Idan da iyayenka ba sa son ka, watakila ba asibiti aka haife ka ba, kai ko a asibitin ma aka haife ka, mahaifiyarka ba ta son ka, in ta ga dama tana iya kashe ka tun kana jariri. In ta kwanta a kanka ba, ba za ka mutu ba? Ko in ta toshe maka hanci babu numfashi da nonon ta ba, ba za ka iya mutuwa ba? Tana kiyaye ka, tana ƙaunar ka, tana son ka, duk abin da zai cutar da kai ba ta so. Amma yau Allah ya sa ka zo duniya har ka mallaki wani abu, wai ka ce babu rabon mahaifiyarka a ciki, wallahi ka yi asara. Ka zo duniya har ka mallaki wani abu, ko kuma Allah ya baka wani matsayi, wai ka ce mahaifinka shi ya matsa maka ko kuma bai gane shi a rayuwa ba, wallahi ka yi asara. Kamar yadda na ce, akwai haƙoƙi waɗanda ba sai an tafi lahira ba, guda biyu. Na farko, maganan iyaye. Wallahi duk ɗan da kaga yake cikin damuwa ko matsala a ƙuruciyarsa, ko wanda ya tsufa kaga ya rasa gaba ya rasa baya, yake cikin damuwa ko matsala a tsufarsa, to ya binciki tsakanin shi da iyayensa. Idan suna raye, ya koma ya nemi gafararsu, ya koma abin da da baya yi musu suke fushi da shi, yanzu ya ci gaba da kyautata musu kuma ya nemi gafararsu. Babu waɗanda suka kai iyayenmu sauƙin kai da tausayi. Duk abin da kai musu na laifi, wallahi da ka gyara za su yafe maka. Duk wanda ka ga ya shiga damuwa a duniya, ya rasa gaba ya rasa baya, binciki tsakanin shi da iyayensa. Idan suna raye, ka ƙara bincikawa yaya alaƙarsu. In sun mutu, binciki yaya suka rabu da iyayen nasa. Ba sai ka wahala ba. Wannan kenan. Haƙƙin iyali, ‘yan uwa musulmi, wallahi duk wanda Allah ya bashi nauyin iyali, matarka ɗaya ce, biyu ne, uku ne, huɗu ne, ‘ya'yanka nawa ne, to kar Allah ya baka arziki da wadata na ‘ya'ya da iyali ka ɗauka cewa duniya ce za ta ɗauki ɗawainiyarsu, ba kai ba. Allah ne ya ga dama ya baka su. Wallahi akwai waɗanda shugabanni ne na ƙasa, masu kuɗi ne na duniya, Allah bai ba su jininsu ba. Ai kuna gani yadda ake zuwa gidan 'ya'ya marayu ake adopting ɗin yara ko? Wani inda zai haihu, duk abin da zai ya mallaka a duniya ya ba da rabi, kai ya ba da ma kusan gaba ɗaya, bai wuce abin da zai ci abinci ba a rage wannan, ya yadda a bashi ɗaya. To kai Allah ya baka fiye da ɗaya, wallahi arziki ne. Domin me? Gwargwadon fa iyalinka da tarbiyyar da ka ba su, gwargwadon ladanka a duniya ko bayan ka mutu. A duniya ɗin shine duk hidimar da kai musu, duk yawansu, lada kake samu. Bayan ka mutu, Yawan su ɗin nan, inda wani zai mutu ya bar ɗa ɗaya salihi, ya yi ta masa addu'a, Allah zai karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan ɗaukaka darajar iyaye a gidan aljanna ba tare da sun yi wani aiki ba, suna ta mamaki a lahira, me muka yi ake ta mana irin wannan ɗaukaka, gashi mun shiga aljanna, ga rahamar Allah, ga kaza ga kaza. Sai a ce da su kun bar salihan ƴaƴa a baya a duniya. Allah ka sa mu bar baya na ƙwarai. To su kuma a ce ka bar guda ɗaya, da wanda ya bar guda biyu, da wanda ya bar guda uku, da wanda ya bar guda 10, duk na kirki, ya tarbiyantar da su, ya kula da ɗawainiyarsu, sannan Allah ya sa suna jin tausayinsa, suka ci gaba da yi masa addu'a bayan ya koma ga Allah, da wanda ya bar ɗaya da wanda ya bar biyu, a ba ɗaya suke ba. Kuma abin ba wai mishi suke ba shi mahaifin nasu, kansu suke wa, domin duk ɗan da ya ƙi kulawa da iyayensa suna raye ko bayan sun mutu, to wannan ya shirya wa zuriyarsa mummunar makoma. Domin shi kansa a gidansa sai an fitar da wanda ya fi siya. Allah ka tsare mu. Sannan kuma kaga ya samu a cikin 'ya'yansa kenan ko? To shi ma ɗan nasa da yawa uban nasa tsiya, shi ma sai an fitar da matsiyaci a gidansa. Kaga abin ya kai ga gado, ɗa ya gada, jika ma ya gada, haka abin zai ta tafiya. Amma wa yake da makullin gyara na ainihin ɗaukaka abin ya gyara a fita daga wannan matsala? Shine mu iyaye. Saboda haka don Allah mu kula. Sannan 'ya'yanmu mata su ji tsoron Allah, su sani cewa wallahi duk yadda ta ci amanan mahaifinta ko ɗan da ya ci amanan mahaifinsa, an baka tarbiya a gidanku, amma ka je ka gamu da abokan banza a waje, tarbiyyar da iyayenka suka baka, ɗawainiyarka da suka ɗauka, wani shaiɗani ko wata shaiɗaniya sun je sun zuga kun rasa wannan tarbiyya ɗin. Akwai haƙƙi na hisabi tsakaninku da iyayenku. ‘Yan uwa musulmi, abin da ya sa muke wannan magana, an kai wani lokacin da mutanen kirki, iyayen kirki, ahlus sunna suna tarbiyya, amma abokan banza suna ɓata tarbiyyar 'ya'yansu, su ba su sani ba. Allah ka tsare mu. Mu kuma iyaye, duk yadda ranmu ya ɓaci, duk yadda ‘ya'yan nan suka ɓata mana rai, kada mu yi musu mummunan magana. Maganar mu gare su addu'a ce, shirin mu gare su addu'a ce. Ma'ana idan ‘ya'yanka suka yi maka abin da ba daidai ba, Allah ba kawai da zahiri yake aiki ba, sai ka ji ranka ya kuntata, ya ɓaci, kai wani mummunan ƙuduri game da ɗanka a zuciyarka, to wannan guba ce gare shi, wallahi musiba ce gare shi, sai ka yafe masa. Saboda haka mu yi haƙuri, mu bi su da addu'a, kuma mu ƙara godewa Allah da Allah ya sa ake mana wa'azi. Ku dubi harkan shaye-shayen nan, ku dubi harkan zinace-zinace, ku dubi harkoki na dabanci da sauransu. To kaga ba zai yi kyau ba a ce ɗan wanda yake da ruhi na addini ko mai jin wa'azi an samu ‘ya'yansa a cikin wannan yanayi. Allah ka tsare mu, ka tsare ‘ya'yanmu.